سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
الله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan feji namu mai albarka, fejin da yake bibiya mana cikin abubuwan da za su amfane mu wajen tarbiyyarmu da kuma tarbiyyar zuciyarmu, da kuma abin da zai zama na alkhairi a wannan rayuwa na duniya, da abin da zai iya zama mana alkhairi a rayuwarmu na lahira. Fatanmu Allah madaukin sarki ya ba mu ikon yin daidai da bibiyan daidai da karanta daidai, ya sa mun yi dan shi, kuma Allah madaukin sarki ya bibi ayyukanmu da karɓa. Dan uwanku a musulunci, Abu Muhammad Anas Abubakar Ahmad Albarkawa, cikin garin Zaria. A cikin wannan feji mai albarka, yan uwa masu albarka, da sannu za mu fara kawo muku takaitaccen nasihohi wanda fatanmu Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu waɗannan nasihohi a rayuwarmu na duniya, kuma ya amfanar da mu waɗannan nasihohi a rayuwarmu na lahira. Na ɗaya daga cikin jeren giyan karatuttuka da nasihohi takaitattu da za mu rinka kawo a cikin wannan fejin shine nasihohi da suke da alaƙa da gyaran imani, suke da alaƙa da gyaran gangan jiki, suke da alaƙa da gyaran ibadu da kuma gyaran duniyarmu da lahiranmu baki ɗaya. Kuma na ɗaya daga cikin, ko na daga cikin littafin da muka sa da nufin shine littafi na farko da za mu bi don bibiyan irin waɗannan nasihohi, shine littafin da ke gabanmu, wato littafin babban malamin musulunci a Sheikh Muhammad Salihul Munajjid. Allah madaukin sarki ya ji kanshi, mishi rahama, ya ba shi mafita a hali da kuma rayuwa da yake ciki yanzu. Babban malamin musulunci a Sheikh Muhammad Salihul Munajjid ya rubuta littattafai takaitattu waɗanda suke da alaƙa da gyaran zuciya da kuma gyaran ibadu. Na ɗaya daga cikin, 'yan uwa, littafi mai ban ƙaye, mai ban sha'awa da ya rubuta shine wata littafi wanda yake na tabbata idan na faɗe ta kowannen mu zai kwaɗaitu da ya ji abin da ke cikin wannan littafin. Kuma littafin littafi ne wanda ke ta amfani ne ni da kaina, ta amfani mai sauraron da muka zauna muka saurara tare, sannan sa amfani sauran al'umma waɗanda suke ƙoƙarin neman amfanuwa da irin nasihohin da shi malami ya yi a cikin littafin. Fatanmu Allah madaukin sarki ya saka mishi da alkhairi, mu kuma ya ba mu lafiya da imani da ikhlasin gabatar da wannan ayyuka. Allah madaukin sarki ya karɓa mana, ya kuma ba mu ikon ɗaukan waɗannan ayyuka daga birni na ilimi zuwa ga birni na aiki. Littafin da nake magana a kai, uwa masu albarka, shine littafin mai take da suna na Arba'una Nasiha li Islahil Buyut, ma'ana wasu takaitaccen nasihohi ƙwara 40 cur da shi malamin, Allah ya gafarta mashi, yayi domin samun ingantaccen gida. Ma'ana kaman ka iya cewa dukkanin gidajen da yake kuka akan sukurkucewa, dukkanin gidan da yake ake kuka akan katsewa da kuma kwacewan tarbiyya a gidan, da dukkanin gidan da tarbiyya ma ya yawaito a gidan, to wannan littafi kowannen mu muna da bukatan shi wajen bibiyan waɗannan nasihohi don jin alkhairai da tabbaci da tagomashin ciki da nufin mu bibiya domin mu yi aiki da shi. Haka dukkanin gidan da ya rasa sashi daga cikin waɗannan nasihohi, To babu shakka zan so, za su so, za mu so gaba ɗaya mu tattaru domin jin waɗannan nasihohi, domin bibiya da kuma bin hanyoyi da za a bi don samun ingantuwa da kuma gyaran waɗannan nasihohi don gyaran al'umma. Dan duk lokacin da aka ce gida ya gyaru, to babu shakka anguwa zai gyaru. Duk lokacin da anguwa ya gyaru, to babu shakka gari zai gyaru. Duk lokacin da garuruwanmu suka gyaru, to alama ne, tocila ne, hadari ne na ganin samun al'umma da ƙasa al'umma mai albarka da kuma rayuwa masu albarka. Allah ya saka ma malamin da alkhairi, kuma insha Allah da sannu za mu bibi waɗannan nasihohi ɗaya bayan ɗaya a gwargwadon yanayi da lokaci da dama da lafiya da ikhlasi da muke fatan Allah ya azurta mu da shi wajen bibiyan waɗannan nasihohi domin karanta mu amfanu kuma sannan mu amfanar. Allah madaukin sarki ya sa muna ya sa'a. Malamin kafin zuwa kai tsaye zuwa ga nasihan, ya yi ma littafin take, ya sanya mata taken da ya yi littafin shine Albaitu Ni'ma, ma'ana gida ni'ima ne. Dukkanin wanda Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da gida, to babu shakka wannan ni'ima ta cika, ya samu ni'ima. Allah ya ji gan wasu daga cikin malaman tarbiyya suke cewa dukkanin wanda ya Allah ya azurta shi da samun gida nashi, to a cikin tarbiyya kashi 100 to yana da 60 kawai, sai dai ya ji tsoron Allah wajen bibiyan sauran abin da ya rage na 40 ɗin. Amma da yawa yau mu yan uwa masu albarka ba ma gane irin ni'iman da muke ciki a cikin gidajenmu. Da yawa yawan mu kaɗan ne ma mukan tuna ni'iman gida da Allah maɗaukin sarki ya mana da nufin mu gode mishi. Gode ma Allah ta ɓangaren hali da dama da Allah ya baka, ka mallaki fili, ka mallaki hali na gini, ka mallaki hali na rufi, ka mallaki hali na abin da ya shafi sauran abin da zai ƙare ki ko za a ƙare ki har a ce gashi ranar da an taru domin tarewa a gidanka. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, ba ƙaramin ni'ima ba ne. Allah maɗaukin sarki yana faɗi a cikin suratul Nahl. Allah maɗaukin sarki ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan. Allah maɗaukin sarki ya sanya muku natsuwa da kwanciyar hankali a cikin gidajenku. Babban malamin musulunci kuma babban malamin tafsiri al-Imam Ibn Kathirin, Allah maɗaukin sarki ya mishi rahama, yana cewa gaba na wannan ayan gaba ne mai muhimmanci da yake nuna mana ni'iman gida. Na dukkanin wanda Allah ya azurta shi daga shi yana da gidan shi, to ya ba shi wani ni'ima ta yanda ni'iman in ba wanda Allah ya ɗauko ya ba ba, to babu wanda ya san irin daɗi da ni'iman da yake ci. Je ka tambayi wanda ya rayuwa a gidan da yake gida ne na jama'a, gida ne na mu duka, a lokacin da ya samu ni'iman gina nashi, ka tambaye shi me bambancin ni'iman wancan gida da yake na mu duka da gidan da ya samu. Je ka tambaye wanda ya ci wahala, ya ci bakar wahala a gidan haya, bayan ya samu ya gina nashi, je ka zauna da shi kai interview, ya gaya maka yau wani ni'ima ne ya fito daga wancan tashin hankali da zaman ɗarɗar da zaman kuncin rayuwa da kuma wannan hali da yake ciki. Sannan je ka bibiya a yau waɗanda suke rayuwa ko gidan ma ba su da shi, wanda suke rayuwa ba su da wajen zama, ba su da muhalli. Wanda za ka ga duk yanayin da aka yi ruwa ya yi ruwa, duk yanayin sanyi ya sanyi, duk yanayin zafi ya zafi, amma gindin kiki yake kwana, amma ƙasan gwada yake kwana, amma yana kwana ne a cikin kwararo, amma kila ɗan sana'a ne ko mai sana'a ne, ya tafi sana'an mashin ko mota, a garin da ya je nan ne zai je ya biye sana'an shi, dare na yi sai dai ya ɗauko shimfiɗan shi a ƙasan mashin ɗin shi ya kwanta ya yi baccin shi irin yanda mai cikin ni'ima, mai cikin gida ni'ima zai baccin shi. To amma zai bacci ne ba tare da wancan sakan da Allah ya faɗa ba a cikin Alƙur'ani. Ma'ana wannan gaban da wannan shimfiɗa da shi malamin ya yi dangane da shimfiɗan littafin gaba ɗaya ya isa ya nuna mana, 'yan uwa masu albarka, daraja da matsayi da alkhairi da ni'ima da tagomashi da kake ciki, ya kai ma abocin wanda Allah ya azurta ka da gida na kanka. Tambaye kanka, tambaye kanki, yaushe ka taba zama, yaushe ta taba zama ta gode ma Allah godiya na faɗi ta ce alhamdulillah saboda ni'iman gida da Allah ya bata? Yaushe ka taba zama a matsayinka na magidanci Yaushe kika taɓa zama a matsayinki na Allah ya azurta ki da gidanki ke kaɗai kina zaune, kika taɓa gode ma Allah akan ni'iman da kika samu gida ne naki, ɗaki ne naki, sasa ne naki? Yaushe ka taɓa jin iskar ruwa ya taso, kowa na gudu ya tafi ya je ya sami inda zai samu ya mafaka? Tunani a yau a gobe kaga kai yaushe ka taɓa samu ka gode ma Allah akan wa ya sami irin mafakan da kake ciki. Duk lokacin da sanyi ya sanyi, wani bai da inda zai je ya samu. Amma ashe na ɗaya daga cikin abin da za ka yi in ka tuna irin wannan ni'iman, ka buɗe da bakinka ka ce alhamdulillah. Sannan na ɗaya daga cikin hanyoyi ta gode ma Allah maɗaukin sarki da za ka yi dangane ni'iman da Allah ya maka, musamman ni'ima na gida, shine yi ƙoƙari ka rinka aikin kirki da aikin biyayya a cikin gidan naka. Dan na ɗaya daga cikin abin da ke amsa kiran godiya ga Allah shine idan Allah ya maka ni'ima, kai amfani da wannan ni'iman wajen biyayya ga Allah a wannan ni'iman. Ubangiji ta'ala ya faɗi dangane da iyalan annabin Allah Annabi Dawuda, da Allah ya jero wasu ni'imomi da ya musu, sai ya ce i'malu ala Dawuda shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. Ya ku iyalan gidan Dawudu, wancan ni'iman da ne muku, to ku yi ƙoƙari ku yi aikin biyayya ga Allah na wannan ni'iman da ne muku. Kaɗan ne cikin bayina suke gode mu. Malaman tafsiri suka ce ashe na ɗaya daga cikin abin da ke amsa godiya ga Allah shine ka kalli ni'iman da ya Allah ya yi maka, ka yi biyayya da Allah maɗaukin sarki akan wannan ni'iman. Na haka ya kai ma abocin gida, ya kai ma abocin ya kai magidanci mai muhalli, ya kai ma aboci mai neman muhalli, ya kai ma aboci mai neman aure da nufin ka samu muhalli, babu shakka ina da buƙatan waɗannan nasihohi, kana da buƙatan wannan nasihohi, kina da buƙatan waɗannan nasihohi masu tsada. Haka gaba ɗayanmu idan muka tattaru muna da buƙatan jin da sauraron waɗannan nasihohi, kuma nasihohi ne na tabbata da idan muka bibiye su, to wancan na nasihohi akan abubuwan da Allah yake so, to za mu ji a cikin waɗannan nasihohi domin ƙoƙarin su fatuwa da aiki da shi. Nasihohin da Allah maɗaukin sarki baya so, to za mu yi ƙoƙari wajen nisantuwa da ƙoƙarin guduwa domin nisanta kawunanmu dangane da waɗannan ni'imomi. ‘Yan uwa masu albarka, ga nasihohin kamar haka. Bayan dogon shimfiɗa da malamin ya yi, malamin ya ce nasiha ta farko cikin ni'iman ko cikin nasihohin da zai samar da ingantaccen gida, cikin nasihohin da gida zai zama nagartaccen gida, malam ya ce ikhtiyar zauja as-saliha. Nasiha ta farko shine zaɓen mace ta ƙwarai, zaɓen mace ta kirki, zaɓen mace ta a faɗa a ce eh lallai wane ya zaɓi mace, idan ta ɓangaren mace ce, ko kuka ce ikhtiyar zauja as-saliha, zaɓen miji na ƙwarai. Wannan gaban zai nuna maka ashe wannan nasihan dukkanin magidanci namiji kenan yana buƙatar shi, dukkanin magidanciya matan gida mace kenan tana da buƙatan wannan nasiha. Haka dukkanin wanda yake bai aure ba, kai ma kakka ce ba naka ba ne dan uwa mai albarka, zo ka saurara ka ji abin zai amfane ka. Haka dukkanin wanda ya zama yayi auren yana neman ƙaro alkhairi da albarka na auratayya a cikin gida, babu shakka muna da buƙatan wannan gaban domin mu tsaya mu saurara. A shimfiɗan ikhtiyaruz zauja da malamin yayi, as-saliha da malamin yayi, ya kawo ayoyi masu yawa cikin Alƙur'ani da ke nuna muhimmanci da martaba da daraja na aure, da yadda addinin Musulunci ya magana akan aure da kuma girman aure a wajen Allah. Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin ayoyi masu yawa yana kwaɗaitar da muhimmanci da ibada akan aure. Ubangiji ta'ala ya faɗi ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Ya sake faɗi a cikin suratul Nur da Allah madaukin sarki ya faɗi yake cewa wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا.
Wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum wa la tukrihu fatayatikum 'ala al-bigha'i in aradna tahassunan litabtagu 'arada al-hayati ad-dunya wa man yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Ya sake faɗi a cikin suratu Ar-Rum, Allah madaukin sarki wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. An uwa masu albarka, ba mu lissafo ko karanto waɗannan ayoyi da nufin mai sharhin su ba saboda ƙarancin lokaci da muke ciki, amma a tattare, a jumlace, a dunkule, a mulmule, duka ayoyin suna nuna mahimmancin aure da kuma ƙa'idojin aure da kuma wa ya kamata ka zaɓa, wa ya kamata ka aura a matsayinka na wanda kake so gidanka, ‘ya'yanka, danginka ya alkhairi ya yawaita ciki. Ya tabbata a cikin hadisan manzo Allah sallama, manzo Allah sallama ya karanto hadisai da yawa da ke nuna har yanzu dai muhimmanci da daraja da martaba na aure. Ya faɗi a cikin hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ana auren mace saboda abubuwa ƙwara huɗu ne. Yace saboda kyanta, ko saboda kuɗinta, ko kuwa saboda tsatsanta, ko saboda addininta. Sai manzo Allah sallama ya tike a gaba na ƙarke, ya ce ya kai ma'abocin wanda kake so gidanka yayi alkhairi, gidanka yayi albarka, alkhairi da albarkan gidanka ya yawaita, to ina mai maka kashedi da maka zaɓi da ka aboci da ka je ka auri ma'abociyar addini. Ya sake faɗi a cikin hadisin da al-Imamu Abu Dawuda da al-Imamu Ibn Majah suka fitar, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ku auri matayen da ya zama suna yawan son ku, kuma ku auri matayen da ya zama suna haihuwa, saboda dalilin haka zai sa in yi ranar tashin alkiyama in yi alfahari da aurenku da yawanku. Amma manzon Allah su sallama zai alfahari da yawanku ne in ya zama wanda kuka aura nagartattu ne, abinda aka samu na tsatso na 'ya'ya da jikoki da alkhairi da albarkan gida ingantattu ne. To irinsu ne manzon Allah sallama ke nema da nufin ya albarka, ya alfahari da su a ranar tashin alkiyama. Na haka yan uwa masu albarka, wannan nasiha, musamman nasiha ta farko, malamin ya jawo ko ya koro mana wannan ayoyi da sashi daga cikin hadisan da muka ji don ya daɗe kwaɗaitar da dukkanin magidanci, ga dukkanin magidanciya, ga dukkanin mai gida, da cikin gaba na farko da zai bi ya bibiya wajen samun inganci a cikin gidan shi, wajen haifar da ingantattun al'umma na 'ya'ya a cikin gidan shi da anguwansu, to shine ya samu mace ta ƙwarai, mace ta gari, wanda yake idan mun bibiya haka babu shakka al'umma za su yi alfahari da 'ya'yanmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda muka ji, zai alfahari da 'ya'yanmu, kuma ba abin da zai biyo ba sai alkhairi bayan alkhairi. Nasiha ta biyu cikin nasihohin da shi malamin yayi a wannan littafi. Nasiha ta biyu cikin nasihohi da shi malamin yayi a wannan littafi mai albarka, yema nasihan take da as-sa'i fi islahi zawja, yin ƙoƙari da kai komo da dukkanin aiki tukuru da za ka yi a matsayinka na magidanci wajen gyara tarbiyyar iyalinka. Yin ƙoƙari da nacewa da aiki tukuru da za ki yi a matsayinki na mai gida a lokacin da Allah ya jarabce ki da mijin da ya zama yana da ƙarancin tarbiyya a tare da shi. Kaman ka ce malamin wannan ya ƙara dasawa ne a nasiha ta farko. Tunda nasiha ta farko ya jawo hankali akan wajabcin neman mai aure ko magidanci ko mace ta gari. To sai Allah ya kaddara maka da ka tashi auren sai baka samu tagarin da addinin musulunci ya zaɓi maka ba, tagarin da manzo Allah sai ya ce maka fadfar bi zatid din taribata da ka ba shi ka ba. Kila ka aure ta saboda kyanta ne, kila saboda tsatsanta ne, kila saboda kuɗinta ne, wani abu ka gani a gefe wanda zai iya shiga wannan shi ka bi ka ɗaura ka aura. To kuma lokacin da ka ji nasihohi irin wannan, ka ji wa'azoza masu kama da wannan, kana so ingancin gidanka ya ƙara ƙararuwa, ya ƙara gyaruwa, to babu shakka aiki ya dawo kanka wajen tsayuwa da dagewa da neman Allah ya shirya maka iyalin nan naka domin samun zuriya ta ƙware. Na ɗaya daga cikin hanyoyin da mutum zai bi wajen gyara iyalin shi a lokacin da ya zama aka rasa wani gaba na tarbiyya a tare da ita, Farko, gaba na farko shine addu'a, dagewa da nacewa wajen addu'a na Allah maɗaukin sarki ya gyara ta. Sannan kuma dubi da wasu nassoshi da muka bi, da idan muka ba za mu samu sashi daga cikin magabata, musamman cikin annabawan Allah, ko wanda Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin shi, a da matan shi ta kasance ba na gari ba ce. A ɗaya daga cikin malaman tafsirin malamai, ƙarshe sai Allah maɗaukin sarki ya gyara mata, ya gyara mishi ita bayan tsayuwa da ya yi wajen komawa zuwa ga Allah da kuma roƙon Allah. Wannan annabin kuma shine annabin Allah, Annabi Zakariya. Ubangiji Ta'ala ya ba da labarin shi a cikin Suratul Anbiya, aya mai lamba ta 90 daidai. Ubangiji Ta'ala da ya koro kissan annabin Allah Annabi Zakariya, a ƙarshe sai ya ce wa aslahna lahu zawjahu, kuma sai muka inganta mishi, muka gyara mishi matan shi. A wannan gaban idan muka bibi malaman tafsiri, maganganu da suka yi dangane na matan annabin Allah Annabi Zakariya, bari mu ɗauki babban malamin tafsiri cikin sahabban manzo Allah sallama, Abdullahi dan Abbas, Allah madaukin sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi dan Abbas ya ce matan annabin Allah Annabi Zakariya da ta kasance bakarariya ce, ba ta haihuwa, sai Allah madaukin sarki ya gyara ta, sai ta koma tana haihuwa. Shine da Allah ya ce wa aslahna lahu zawja. Amma ɗalibin shi a wajen tafsirin Alƙur'ani, ɗaya daga cikin manya-manyan masana tafsiri cikin jil na tabi'ai, shine Ata ibn Abi Rabah, Allah madaukin sarki mashi rahama, ya faɗi daga dangane da tafsirin wannan aya, ya ce da Allah ya ce sai muka gyara mishi matan shi, ya ce ai da asalin matan annabin Allah Annabi Zakariya tana yawo da maganganu, tana ɗaukan maganganu, tana yawo ta kai can ta kai can. Ƙarshe sai Allah maɗaukin sarki ya gyara ta, ta zama mutumiyar kirki, ta koma ta kama kanta, ta zama baiwan Allah na ƙwarai. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya nassanta sai muka gyara ta. Ashe wannan ƙissa da wannan gaban zai nuna maka ashe duk yanda iyalinka ta kai da kangarewa, duk yanda mai gidanki, mijinki ya kai da kangarewa, akwai hanya da hanyoyi da in kika bi da neman taimakon Allah, Allah zai gyara miki shi kamar yadda ya gyara sauran na bayan Allah na ƙwarai. Sannan hanya na biyu cikin hanyoyin da za ki bi ko magidanci zai bi wajen gyaran matan shi ko gyaran iyalin shi, shine na farko ko na biyu, shine ƙoƙari wajen gyara ibadanta, gyara shi da dukkanin nau'o'in gyaruwa da zai iya biyowa baya, gyara shi ta yadda mahimmantar mata da yin abu don Allah, kula da ikhlasinta da tsayuwa, ya zama duk abin da za ta yi ya zama don Allah za ta yi. Wannan yana cikin abin da zai gyara ta, wanda ta gyaruwanta gyaruwan cikin gidan ne, gyaruwan 'ya'ya ne, kuma gyaruwan 'ya'yanka, gyaruwan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan abu na uku shine kwadaitar da ita da nacewa da tsayuwa ga dukkanin ayyukan da zai daga imaninta. Na ɗaya daga cikin ayyukan da zai daga imanin iyalinka domin samun gyaruwanta, don gyaruwanta shine gyaruwan zuriyanka, shine kwadaitar da ita akan yawaita qiyamul layl, tsayuwan dare. Kwadaitar da ita akan yawaita tsayuwan dare. Sannan na biyu, kwadaitar da ita akan yawaita karatun Alqur'ani mai girma. Na uku, ko in ce na biyar kenan, kwadaitar da ita wajen kiyaye da kula da karanta zikirori na safe da na maraice da na fita gida da na shiga gida da na bayi da na fita bayi da na kwanciya da sauransu, da dukkanin munasabobin da suke da alaƙa da wannan. Sannan na shida ko na bakwai cikin hanyoyi da zaka bi wajen gyara iyalinka shine kwaɗaitar da ita wajen yawaita sadaka. Sadaka na ɗaya daga cikin abin da ke gyara tarbiyya, ya gyara gida, ya ƙara albarka da alkhairi a cikin gidaje. Saboda haka ya kai ma'aboci, ya kai magidanci da kake neman shiriya da gyaruwa da kintsuwa na iyalinka, kwaɗaitar da ita da yin sadaka da kuma ba ta abin sadaka. Sannan gaba ta takwas cikin hanyoyi da ka bi wajen da ka tsayi wajen gyara iyalinka shine kwaɗaitar da ita wajen karanta littattafan musulunci wanda zai amfane ta, zuwa makaranta da zama da malaman da za su rinka amfanar da ita da nasihohi da karatuttukan da za ta ji wajen malamai. Sannan gaba na tara shine zaba mata ƙawaye da mutanen ƙwarai na kirki wanda za su rinka jawo hankalinta, suna janta zuwa ga aikin alkhairi da sauraron alkhairi da inda alkhairi yake, da kuma ƙoƙarin nisanta ta da tsoratar da ita da zabarar da ita da tsoratar da ita da kuma hana ta da dukkanin aikin da ya zama zai zama sharri ne gare ta.
Sannan gaba na 10 cikin hanyoyi da magidanci na iya bi wajen tunkuɗe ko wajen gyara iyalin shi shine neman da bibiyan mugayen abokai da take tare da su, nema da bibiya na mugayen ƙawaye da suke tare da su. Idan hanyoyin nan na social media ne, bibiyan su wane ne take mu'amala da su a social media nata, ƙoƙarin nisanta ta da su, ƙoƙarin raba su da ita, ƙoƙarin nisantansu da ita ko nisantanta da su. Wannan dalili ne cikin dalilan da magidanci in zai riƙe waɗannan hanyoyi ƙwara 10 wajen gyara iyalin shi, wa ana fatan insha Allah cikin ƙanƙanin lokaci za ta gyaru kuma ta zama cikin baiwa na ƙwarai, baiwa na gari, ta yadda addinin Musulunci zai ji daɗi kuma zai alfahari da ita. Nasiha ta uku cikin nasihohi da malamin ya yi a cikin wannan littafi mai albarka shine na ɗaya daga cikin abin da ke sa gida ya yi alkhairi, ya yi albarka, ya inganta, tarbiyyar gida ya tsayu ya kafu, shine ya zama kamar da gidanka ya zama waje ne na ambatan Allah. Gidanka ya zama waje ne na ambatan Allah. Da yawa daga cikin gidajen mu a yau sun mutu saboda sun yi nisa alaƙansu da yawan ambatan Allah. Da yawa daga cikin ɗakunan mu a yau da abubuwan da ake ji, ake saurara, ake kallo, ake bibiya ana yi, za ka ci da babu Allah, ba ambatan Allah a ciki. Shi yasa da yawa daga cikin tarbiyya ya mutu, gidaje da yawa suka mutu. To amma ya kai dan uwa mai albarka, ya kai magidanci mai albarka, ya ke yar uwa mai albarka, idan har kana so ko kina so gidanki alkhairi da albarka ya ƙara yawaita, to ya zama gidanki ko gidanka ya zama waje ne matabbaci ne na ambatan Allah. Ya tabbata a cikin hadisin Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya misalta dukkanin mutumin da yake ambatan Allah da mutumin da baya ambatan Allah, ya ce bambancin su kamar raye ne da matacce. Kamar ka ce tsakanin gidan, bambancin gidan da ake ambatan Allah da gidan da ba ambatan Allah kamar raye ne da matacce. Wannan babu shakka misali ko yanayin ba da misali ya fito mana fili ta yadda babu yadda za a yi a tsaya ana wahal da kai ko a tsaya a wahal da kai don nuna bambancin raye da matacce. Yanda bai da wannan faɗin ko ba zai wani wahal da kai ba, haka shine gane bambancin gidan da ake ambatan Allah da gidan da ba ambatan Allah. Don haka na ɗaya daga cikin abin da zai raya gidajen mai yawa masu albarka, yawan ambatan Allah. Idan na ce yawan ambatan Allah, ina nufin yawan ambatan Allah da dukkanin nau'o'in ambatan Allah. Ambatan Allah na zuciya, ambatan Allah ta harshe, ambatan Allah ta yawaita salloli da karatun Alkur'ani, ambatan Allah ta yawaita tattaunawa akan matsaloli ta ilimi nau'i-nau'i na daban-daban, ta yadda za a san addini, a fahimci addini, a kuma bauta ma Allah saboda wannan addini da kuma abin da za a sani. Kuma dalilin ambatan Allah dalili ne da zai ƙara jawo mana mala'iku na rahama, mala'iku na jin kai, mala'iku na tausayi, kuma dalili ne daga cikin dalilin da zai tunkuɗe mana dukkanin wasu shedan da shedananci da mummunan tarbiyya da kuma rashin samun ko rashin kama kan gadon tarbiyyan gidajenmu. Lallai babu shakka, yan uwa masu albarka, mu yi ƙoƙari mu raya gidanmu da ambatan Allah da dukkanin nau'o'in ambatan Allah. Za mu ga alkhairin shi a wannan duniyan, kuma alkhairin shi zai ci gaba da bibiyan mu har ya zuwa kabarburan mu. Babban inda za mu kwashi kabakin alkhairin shi, alkhairin mu shine idan mun haɗu a cikin gidan aljanna. Kuma Allah madaukin sarki ya sanya mu cikin bayan shi na gargaru, ya ba mu ikon masu tsayuwa domin da kafewa domin gidajenmu ya zama ambatan Allah ya yawaita, ya nisanta gidajenmu da dukkanin shaidananci da kiɗe-kiɗe da wake-wake da dukkanin abin da yake zai jawo shaidan da shaidananci a gidanmu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.